Hana ni in sai da masallaci, kuma gadon mahaifina an hana ni kuɗina na gado in san me ya bari, me aka bani. Sai ta zo ta ɗaura aure, shikenan a banni a maho. Wallahi ba ku isa ba.
Wannan yaron me yake damunsa? Kamar shaidani?
Ai kawai sai dai Allah ya shirya mana shi.
Ai wannan ku sai dai shirin kusa abu ko yaya.
To wai shi so yake aure ki ne?
In kun san cewa ba kwa so ta je yawo, ku tsaya ku yi mata abin da ya kamata mana. In ta ce kuɗin mai ku bata, in ta ce kuɗin sabulu ku bata, in ta ce tana so ta ci abu na jin daɗin rayuwa tunda za ta ga ƙawayenta suna da shi, ku yi mata magani mana ku ga in za ta je gun wani.
Dan kotu nan ne kaɗai inda za ta karɓi 'yancinta, kuma nan kaɗai ya rage wa talaka.
In rasa wanda zai aure ni sai mahaukaci? Ai gwara ni na bi tarbiyyar iyayena, kuma ba a yawan kawo ƙara na gidanmu.
Maryam.
Ka gane?
Maryam, kina ji na? Wai ina kika samu irin wannan dressing din? Kin iya kwalliya. Ba duk mace bace fa ta iya mat. Kin gane, a dan shafa nan, kuma kalar riga, kalar takalmi.
A gidan mahaukata inda aka kai ka, anan na je na koyo.
Dan uwan naki zaki sa ki haɗa shi da yan daba.
In wa'incan su raga maka, ni wallahi ba zan raga maka.
To ni zan raga miki ne?
Ba ni da mutunci wallahi.
Gidansa kika zo.
To shi Sai mu buɗa.
Gidansa kika zo. To mu buɗa.
Mu buɗa wallahi.
Kike wallahi. Ke Kin cika ke.
Wallahi ka ba hankali. Ka ba hankali.
Ke ma ki ba.
Domin koyo.